Allah ya taya ka bincike.
Kuma shi yasa yanzu zan faɗi hujjoji na na cewa in dai wannan watan da muke yin maulidi a cikinsa watan biɗa ne, zan faɗa. In ba haka ba ne, in karfa mun asiri ban yafe ma ba.
Ne mutum. Ya ƙara lafiya.
Zan gaya ma inda Allah ya zama farkon wanne ya fara nuna mana mai maulidi, wanda shi dasa shi muke koyi da Allahu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To mu da muke koyi da Allah, in ka ce mana yan biɗa, sai mu ce to tafi gun Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka je ka ce Allah kai ma fa dan biɗa ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ka ƙirƙiri bawan ka kai ma hidima, hawa suna yin koyi da kai.
Gaskiya ne.
A haka ne karatu.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
A cikin Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
akwai babin haihuwar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mai hidima, ya zazzaga albarka a watan haihuwar nan. Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
A cikin Habibi ya Habibi Rasulullahi akwai babin haihuwar Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda Allah ya hidima, ya zazzaga ma albarka. A cikin Nurul Anwari akwai babin haihuwar manzon Allah inda Allah yake zazzaga ma albarka daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin Mawahibul Ludanniya akwai babin haihuwar Annabi Muhammad
Huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda Allah yake zazzaga masa albarka. A cikin a shafa ta Ƙali Iyal akwai babin haihuwar Annabi Muhammad inda Allah yake zazzaga masa albarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin Nurul Anwar wal Misbah Surur fil Afkar na Ahmad al-Bukhari, Al Anwar wal Misbah Surur fil Afkar na Ahmad al-Bukhari, shi gaba ɗaya ma akan haihuwar Annabi Muhammad yake bayani.
La ilaha illallah.
An gane? Allah ya zazzaga masa albarka. A cikin Anwarul Muhammadiyya Allah ya zazzaga masa albarka a babin haihuwar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Nurul Absar akwai babin haihuwar manzon Allah.
Takwas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zazzaga mata albarka.
La ilaha illallah.
Saqafatu.